Ina so na amfani da wannan damar don na tallata ƙungiyarmu ta Abba Two Time O'Clock, wanda mai girma DG Kanjis Dr. Dalhatu Aliyu Sani ya ƙaddamar da ita, kuma yake jagorancin wannan tafiya ta, ko kuma ce movement a turance, na ganin cewar shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙara komawa kujerarsa karo na biyu. A jiya 1 ga watan azumi, rana ce mai falala kuma rana ce mai matuƙar tarihi. Allah da ikonsa, a wannan rana ta jiya aka ƙaddamar da ita wannan ƙungiya mai suna Abba Two Time O'Clock, wanda kamar yadda na gaya masu saurare, shi Darakta Janar DG Kanjis Dr. Dalhatu Aliyu Sani shi ne shugaban, kuma shi ya ƙirƙiri wannan tafiya ta Abba Two Time O'Clock.
Ita wannan ƙungiyar, meye burin ku kuke so, menene burin da ake so ta cimma?
E, wannan kafin na zo nan ina so in gaya maka ita kanta ya aka yi ma aka haɗa ma ƙungiyar. Yadda aka yi aka haɗa wannan ƙungiyar shine kamar yadda shi DG Kanjis a lecturer ne, academician ne, kuma ya amfani da wannan dama tashi ya haɗa mutane academicians na sassa daban na a higher institution da muke da su, ba wai university kaɗai ba, na jihar Kano, da kuma students wanda akwai SUG, akwai su NACS da su sauran ɗalibai da haka na jihar Kano, akwai 'yan kasuwa maza da mata daban-daban, akwai masu buƙata ta musamman, sannan kuma akwai abokanan zamanmu, 'yan uwanmu wanda muke zaune tare da su a nan jihar Kano. Wannan categories guda biyar su ne aka haɗa 44 local government aka ita wannan ƙungiya ta Abba Two Time O'Clock, wanda aka ƙaddamar da ita kuma aka yi tattaki tun daga hukumar Kanjis a ƙafa ana azumi saboda kishi da nuna son goyon baya akan wannan tafiya. Ba ga yadda jama'a aka fito aka cika aka yi dafifi tun daga wannan hukuma ta Kanjis aka taho a ƙafa ana murna, ana godiya ga Ubangiji, ana fata na alkhairi akan Abba ya koma kujerarsa hawa na biyu. Aka to aka ɗungumo aka wuce gidan gwamnati, aka je ofishin sakataren gwamnati, aka gabatar da wannan ƙungiya, wanda mai girma sakataren gwamnati ya fito ya tarbe mu kuma ya karɓe mu hannu biyu, kuma aka miƙa masa kundi na shi wannan ƙungiya da aka yi da kuma hoto na ita wannan ƙungiya aka bashi don ya miƙa mai girma gwamnan jihar Kano. To gaskiya wannan tafiya tafiya ce mai kyau, kuma duk wanda ya kalle ta, mutane da yawa suna sha'awar su zo. Daga jiya zuwa yau, da muna da membobi sama da 1,000 da wani abu, amma daga jiya zuwa yau da ƙaddamar da ita, yanzu platform ɗinmu ina ganin membobi sun fi 3,000 daga jiya zuwa yau. Kuma har yau ko yanzu in na buɗe sai na ga mutane ana ta joining. To wannan ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, kuma mu yi addu'a shi wannan DG na Kanjis Dr. Dalhatu Aliyu Sani, irin ƙoƙarin da yake ganin cewar ya ba da gudunmuwarsa ganin cewa a zaɓaɓɓen gwamnan mu, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara koma kujerarsa, duba da irin ayyuka na alkhairi da yake yi a jihar Kano lungu da saƙo. Duk yanzu ko yanzu da na zo Freedom ɗin nan, na taka titi sababbi kusan guda uku. Kuma haka duk inda zaka je sai ka gani, sai ka taɓa, sai ka taka ka ji. To wannan shine nake so in sanar da jama'a su ɗungumo, musamman wannan categories ɗin da na faɗa, wanda ma ba su yi joining ɗinmu ba, musamman student da su academicians da su 'yan kasuwa maza da mata da su waɗannan masu buƙata ta musamman da su 'yan uwanmu masu mazauna jihar Kano da dukkaninsu wanda ma ba su joining wannan tafiya ba, da su zo mu haɗu mu yi wannan tafiya. Kuma akwai alkhairai a ciki, kuma kowa ya sani shi DG Kanjis jajirtacce ne, kuma magana ɗaya ce da shi, kamar yadda muka san mai girma gwamnan mu shi ma mai magana ɗaya. In suka ce za su yi, za su yi, in kuma ba za su yi ba, ba za su ce za su yi ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ba zai wuce na miƙa saƙon bangajiya ga musamman waɗanda suka samu halartar taro wanda muka yi na ƙaddamar da ita wannan ƙungiya da tattaki da aka yi tun daga Kanjis zuwa ofishin sakataren gwamnati, musamman shi mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano da ya zo ya karɓe mu, ya tarbe mu, muka yi wannan abu da shi lafiya aka gama lafiya, da sauran 'yan ƙungiyoyi kamar na ƙungiyoyin 'yan kasuwa, ƙungiyoyin ɗalibai, musamman a Northwest NACS da SUG, Sa'adatu Rimi NACS da SUG, da sauran dukkanin wanda ma ban ambato sunansu ba. Ina musu bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu.